Ita jarabawa tana faɗawa kan kowa. Idan muka duba tarihin dukkanin annabawa da waɗannan malamai namu suke koyi da su kuma da suka kasance halifofinsu, kowane annabi ɗaya cikin annabawa za ka samu da akwai irin ibtila'in da Allah ya jarabce sa. Idan muka koma kan siyakin kissa na Annabi Musa, za mu samu wataran ya fita bayan gari, sai ya zamanto akwai wani mutumin ƙauye ya zo da itacensa, sai dai ya zamanto dogarin Fir'auna zai ƙwace masa itace, ya zo yana ainihin alƙalanci gare su ko kuma yana musu sasanci. Ƙarshe dai ta kai ga ya hangaza shi har rayuwa ta yi halinsa da sauransu. To irin waɗannan duk darussa ne da suke ainihin faruwa gare mu cewa duk abin da ya faru da wani manzo ko mursali, to darasi ne da cewa ba mamaki ba ne wani halifansa irin waɗannan abubuwa su faru da shi. Mun sani malamai, sarakuna, attajirai da sauran manyan gari sun kasance tamkar asibitoci ne ga al'umma. Kowa yakan zo da irin damuwarsa kuma suna tare da mutane kala-kala. To su suna tafiyar da rayuwarsu da kyakkyawar zuciya da kyakkyawar mu'amala ga kowa, a lokacin da kuma kowane irin mutum zai iya mu'amalantar su. To ita rayuwa takan zo da abubuwa, kuma takan zo da akasi, kuma takan zo da tsotsayi. A cikin wani abu da ya faru, mun tuntuɓi duka makusanta, gaskiya babu wani abu na sani ko kuma nufi ko kuma niyya cikin duk abin da ya je dawo. Abu ne na tsotsayi kuma zai iya faru a kan kowa. To mun sani yan uwa suna ta tuntuɓar mutum da safe su ji me za mu ce, me za mu ce ko kuma me za mu rubuta, saboda sun san da yawa kamar yadda faɗa da farko, in abubuwa suka faru mukan bi tartibi na rahoto domin mu kawo ainihin rahoto a kai. To gaskiya ni shawarar da nake bayarwa shine, ko kuma abin da zan iya cewa shine, duk abin da ke gaban hukuma, to mu an san mu muna da ladabi da biyayya, kuma an san ban fiye kutse ba. Sai dai kawai kiran za mu yi hukuma da gwamnati shine a cikin wannan al'amari ta duba girman wannan bawan Allah da irin martabar darajar tsakanin Tijjana wannan da kwanan nan miliyoyin mutane suka taru a garin Bauchi domin jana'izan jagoransu. Irin wannan al'umma in ta haɗa kanta za ta iya tsaye da mutum ɗan takara kowane mataki zai iya kaiwa, tun daga matakin shugaban ƙasa zuwa matakin gwamna zuwa kowane mataki. Saboda haka a lallai lallai ta tabbatar da ta gaggauta yi wa wannan babban jagora adalci, kuma adalcin da zai sanya zukatan kowa da kowa, saboda a mutane da dama suna ta cikin yanayi na alhini saboda girma da kuma martaba da kuma darajar shi wannan jagora a cikin zukata. Saboda haka wannan kira ne ga gwamnati akan ta gaggauta yin adalci ga wannan jagora kuma ta sake shi. In ma menene, in ma kotu ne, a je kotu, tunda a shi duk wani wanda in ma zargin ake da wani abu, to kotu ake kaiwa idan ba wai laifi wanda kuma abin nan ba. Sannan kuma na tattauna da ɗaya daga cikin 'ya'yansa ko kuma makusanci, abin da ke gaya min, ko kuma duk da dai tattauna mun ba ta tsayi ba, amma abin nan gani yanzu ake rubuta a rahoto na wata jarida da ya faɗa, har sun je zuwa ga gwamnatin jihar ainihin Kaduna suna tambaye su me ya faru, amma sun ba su list kuma babu sunan shi a ciki. To mu dai an san mu ba ma san ainihin tada zaune tsaye, kuma ba mu da rigima, kuma an sani da inda almajiran Maulana Shehu Ibrahim ya suke masu zaman lafiya ne, masu girmama zaman lafiya ne, masu son zaman lafiya ne. Saboda haka muna kira ga shi su jagorori akan su yi wa shi wani babban jagora namu adalci, kuma a gaggauta zarta mai da adalci. Sannan kuma an sani su waɗannan jagorori namu kullum cikin yi wa wannan ƙasa addu'a suke. Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi kowa ya riga ya sani duk wani wa'azin sa in ya gama a kowane mataki yakan yi wa ƙasa addu'a. Sannan duk bayan wani sallah in aka yi, almajiransa duk inda suke da shi kansa kafin lokacin rayuwarsa yakan yi wa ƙasa addu'a. Haka zalika shi Maulanmu Sheikh Sani Khalifa shi ma ɗaya ne daga cikin makusanta kuma masoya Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, kuma yakan yi wa wannan ƙasa addu'a cikin wurare da dama. Ba na mantawa tare muka gabatar da aikin hajjin bana tare da shi. Na kasance wani lokaci cikin tawagarsa, kowane lokaci na riƙe carbinsa, in aka zo katama na wasu abubuwa yakan yi wa ƙasa addu'a. Saboda haka ita gwamnati ta tsaya ta yi la'akari da kasancewarsa mutum na kowa, kamar sarki zai iya zama mutum na kowa, babban attajiri zai iya zama mutum na kowa, malami zai iya zama mutum na kowa, kuma kowa zai iya zuwa wajen su ya mu'amalce su. Saboda haka na kirki zai iya zuwa, akasin na kirki zai iya zuwa. Saboda haka lallai lallai muna kira da irin kalmomin da suka dace ga kira akan a yi mai adalci, kamar yadda jagoranmu ɗaya daga cikin manyan jagorori ya yi bayani, wato Sheikh Khalifa Baba Ali Sheikh Abdul Fatai. Sannan a dukkanin yan uwa da suke ta kiran mu, suke tambayar mu, suke nema mu ce wani abu ko wasu abubuwa, sani Wasu ababen da suke gaban hukuma ko wasu abubuwa, dole an bi tartibi kala kala, mataki mataki, kafin mutum ya ce kaza ko zai ce abu kaza. So mu yan ƙasa ne, wannan maganan ma da muke muna faɗa ne a daidai hurumin mu na yan ƙasa da muke da yanci da damar mu bayyana ra'ayinmu, kuma mu ainihin kira domin a zartar da adalci ga wanda muke ganin muna da alaka da shi. Saboda haka a mafi girman al'amari, babban abin da muke tare da shi shine addu'a. Saboda haka na sani yanzu haka jagorori suna ta raba addu'o'i akan ayi, kuma lalle lalle waɗannan addu'o'in ababe ne masu matuƙar tasiri kuma masu matuƙar ainihin amfani wajen canja halin da ake ciki a halin yanzu. Sannan na sani a yan uwa kwantar da hankali, irin wannan jagoran ya fi ƙarfin a yi masa abin da zai zama na muzanta ko kuma cin mutunci. Ko mun daren da ɗaya za a sake kuma zai dawo cikin iyalansa, saboda mutum ne wanda yake da ɗimbin ɗalibai da miliyoyin mabiya a wannan ƙasa da ma sauran ƙasashen duniya. Kuma mutum ne wanda a tarihin rayuwarsa ba taɓa samun shi da wani abu wanda yake na saɓa wa dokar ƙasa da ta'annati ko kuma yin wasu abubuwa da suka zamanto saɓawa ko kuma ƙetar iyaka ko kuma wasu abubuwa ba. Bawan Allah ne wanda kullum cikin karantarwa yake, kullum cikin ainihin girmama sha'anin wannan ƙasa yake, kullum girmama cikin sha'anin shugabanni yake, bai da wani abu na tada zaune tsaye kuma bai da tarihi akan haka. Sannan mu ma Tijjana baki ɗayan mu, kamar yadda Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi yake yawan faɗa, yake yawan nanatawa, shine ana mallaka no trouble. Saboda haka babu wani abu na tattare da mu wanda yake da alaka zuwa ga bayuwa ga tashin hankali ko goyon baya zuwa ga ta'addanci ko kuma wasu abubuwa makamanta haka. Da waɗannan takaitattun kalmomi muke kira ga 'yan uwa a dage da addu'a. Muna roƙon Allah ya tsiratar da wannan jagora, muna roƙon Allah ya sa adalci ga su shugabanni, kuma muna roƙon Allah ya sa su shugabanni su yi la'akari da matafiyar da yake kai da kuma kasancewar matafiyar wajen bayar da gudunmuwa ta fuskar zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasa, duk da kasancewarsu su ne mafi yawa, duk da kasancewar su ne mafi rinjaye, duk da kasancewar suna da duk irin jama'ar da ake buƙata, amma suka kasance masu kwantar da kai, suka kasance masu biyayya, suka kasance masu ainihin bin doka da oda na ƙasa. Domin a ƙididdiga dai kowa riga sani, iya kawai al'ummar da suka taru a ainihin jana'izar Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi miliyoyin al'umma ne. To wannan iya a cikin dubban dubatan al'ummar da muke da su, waɗannan iya 'yan tsiraru ne. A duk garuruwan da ake, wasu zawoyin bai wuce mutum biyar ba ne suka tafi, wani bai wuce mutum biyu ba ne suka tafi, wata zawuyar ma mutum ɗaya ne suka samu zuwa, wasu zawuyar ma ko mutum ɗaya ba samu sun wakilta ba, amma aka yi irin wannan taron. To idan ko har wannan taron na miliyoyin al'umma da ya gigita duniya za a yi shi a rasuwan jagora na wannan matafiya, to ƙididdiga a ce duka jagoro, duka Tijjani suka taru a garin Bauchi, kaga Bauchi ba ta iya ɗauka ba. Saboda haka irin wannan al'ummar, shi Sheikh Sani Khalifa jagora ne daga cikinta. Saboda haka lallai mun sani jagororinmu na dukkanin bangarori suna aiki tukuru kuma suna iyayen su domin ganin an samu daidaito da matsala cikin al'amari da ya faru. Kuma kamar yadda muka faɗa ta farko cewa shi al'amari irin wannan dama yakan iya faruwa da kowa, kuma yana daga cikin al'amari kamar da mu muka yi imani cewa wani lokaci idan mutum ya kwankwasa wata ƙofa ta ɗaukaka ko daraja ko mukami a wajen Allah, to Allah yakan jarabce shi da irin waɗannan abubuwa domin ɗaukaka darajarsa. A mafiya girma, mafiya daraja, mafiya tsarki, mafiya ɗaukaka, mafiya mukami, mafiya dukkanin abin girma a wajen Allah su ne annaba, kamar da kowane mu ya sani. Amma kowane guda ɗin kana karanta tarihin rayuwarsa da Qur'ani ya kawo da sauran kissoshi, za ka samu akwai jalala, akwai gwagwarmaya, akwai fuskantar imtihani kala-kala. Wasu ma a cikin abin da suka kawo an yi sanadiyar kashe su, wasu an azabtar da su, wasu an musu ba abin da ba a yi wa kowa ba. Saboda haka dan irin wannan abin ya faru da ɗaya daga cikin jagoran mu, ba abin mamaki ba ne, zai iya faruwa da kowanne daga cikin su. Kuma lallai lallai dama ita duniya gidan jaraba ce, kuma duk abin da ya faru da mutum a nan baya nuna cewa shi ne bai da gaskiya, ko kuma baya nuna cewa abin nan balle jaraba ta iya hawa kan kowa. Allah ya tsiratar da shi, Allah ya amintar da shi, Allah ya ƙara masa dukkanin abin da ake buƙata na karamci, Allah ya ƙara amintar da zuciyar shi, ya ainihin abotar da shi da zikirin Allah kamar da dama shine ba mafi girma abokinsa. Allah ya jibance shi da dukkanin abin da yake na tunaninsa, na zuciyarsa, na kwanciyar hankalinsa, ya yaye masa dukkanin damuwa. Muna roƙon Allah ya ƙara sa ainihin kwanciyar hankali da nutsuwa ga iyalansa da almajiransa da makusantansa da masoyansa da sauran dukkanin mabiya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.